DSS ta tabbatar da cewa tsohon gwamnan Babban Bankin Najeriya Godwin Emefiele na hannunta a halin yanzu. Hukumar Tsaron Farin Kaya ta Najeriya DSS ta ce a halin yanzu ta kama tare da tsare tsohon gwamnan Babban Bankin Najeriya wato Godwin Emefiele. A safiyar ranar Asabar ne DSS ta ce Emefiele baya hannunta. Kafin daga bisani ta tabbatar da cewa Emefiele ya shiga hannun nata a halin yanzu. Tun a daren Juma'a ne da wasu rahotanni suka ce jami'an tsaro sun yi awon gaba da shi jim kaɗan bayan da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya dakatar da shi daga muƙaminsa. DSS na tabbatar da cewa Emefiele, tsohon gwamnan Babban Bankin Najeriya, a yanzu haka yana hannunta domin gudanar da bincike. A cewar wata sanarwa ta wallafa a shafinta na Twitter, shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da jam'iyyar ta APC sun zargi Godwin Emefiele da yunƙurin hana su yin nasara a babban zaɓen da ya kammala a Najeriya saboda tsarin rage yawan kuɗaɗe a hannun jama'a da kuma sauya fasalin kuɗi na Najeriya. Kafin haka kuma DSS tana zargin Emefiele da taimakawa ta'addanci, har ma ta kai shi kotu akan zarge-zargen. Shin wane ne sabon gwamnan CBN na riƙon ƙwarya a halin yanzu? A ranar Juma'a da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya dakatar da gwamnan Babban Bankin Najeriya a yayin da ya naɗa Folashodun Adesibi a matsayin shugaban riƙo na Babban Bankin na Najeriya. Wata sanarwa ta fito daga ofishin sakataren gwamnati, Sanata George Akume, ta ce Mr. Adebisi, wanda shine mataimakin gwamnan Babban Bankin Najeriya, ya maye gurbin shugaban bankin ne wato Godwin Emefiele, wanda aka dakatar da shi nan take. An dakatar da Godwin Emefiele ne bayan an gudanar da bincike a ofishinsa da kuma yadda ya tafiyar da sauye-sauye a fannin tattalin arzikin Najeriya. An umarci Mr. Emefiele da ya gaggawar miƙa harkokin ofishinsa ga mataimakin gwamnan, wanda zai aiki a matsayin gwamnan Babban Bankin Najeriya na riƙon ƙwarya kafin a kammala bincike da kuma sauye-sauye, in ji shi. Adesibi shine mataimakin gwamnan CBN ɗin a ɓangaren gudanarwa tun daga watan Oktoba na shekarar 2018. An haifi Mr. Folashodun Adesibi a ranar 7 ga watan Maris na shekarar 1962, kuma ya yi digirinsa na farko ne a fannin injiniya a Jami'ar Lagos a 1978 zuwa 1983. Kazalika ya yi digirinsa na biyu a Jami'ar Lagos a fannin injiniya a 1985, kana daga bisani ya sake yin digiri na biyu a fannin harkokin kuɗi da kuma kasuwanci daga 1988 zuwa 1989. Sabon shugaban CBN ɗin kuma ya soma aiki ne a matsayin injiniya a kamfanin Merck and Associates daga 1982 zuwa 1989. Daga 1989 zuwa 1990 ya zama babban jami'in kasuwanci a kamfanin Inlaks Computers Limited. A shekarar 1990 ya samu aiki a bankin Citibank Nigeria Limited. Ko da yake ya bar bankin a 1993. Daga nan kuma Mr. Adebisi ya yi aiki a wurare daban-daban da suka haɗa da Augusto and Co Limited da kuma NBC International Limited. Kazalika ya aiki a First City Monument Bank wato FCMB daga 1999 zuwa 2002 da kuma Ecobank Nigeria PLC daga shekarar 2003 zuwa shekarar 2007, inda ya kama aiki a kamfanin Renaissance Securities Nigeria Limited. Sabon shugaban riƙo na Babban Bankin Najeriya ya aiki a Union Bank of Nigeria Limited daga watan Satumba na shekarar 2009 zuwa watan Afrilu na shekarar 2012. Ya zama manajan darakta a Nigerian Interbank Settlement System PLC daga watan Mayun shekarar 2012 zuwa Oktoban 2018. Daga watan na Oktoba shekarar 2018 ne aka naɗa shi a matsayin mataimakin shugaban Babban Bankin Najeriya a ɓangaren gudanarwa, kuma yana wakiltar shugaban Babban Bankin Najeriya a hukumar tattara haraji wato FIRS tun daga watan Disamba na shekarar 2019. Liverpool ta ƙulla yarjejeniyar shekara 5 da Mac Allister. Liverpool ta kammala sayen ɗan ƙwallon Argentina nan wato Alex Mac Allister akan kuɗi fam miliyan 35 daga Brighton. Ɗan ƙwallon ya sanya hannu akan yarjejeniyar shekara 5. Ya taimaka wa Brighton wajen samun gurbi a gasar Europa da za a buga a kaka mai zuwa. Ɗan shekara 24 Mac Allister ya zira ƙwallo 20 a wasan da ya buga 112 da ya buga wa Brighton, sannan ya taimaka wa Argentina lashe kofin duniya a bara. "Mafarki na shi ne ya zama gaskiya, na zaƙu na fara murza leda," inji Mac Allister. Kocin Liverpool Jurgen Klopp na ƙoƙarin ƙara ƙarfin tawagarsa sakamakon ficewar 'yan wasan tsakiya irin su James Milner da Naby Keita da kuma Alex Oxlade-Chamberlain. Mac Allister ya koma Brighton ne daga ƙungiyar Argentinos Juniors a watan Fabrairu na shekarar 2019.